Da suka shahi rayuwar duniya ma, wato duka lokaci ne. To don haka wannan bayani namu yau, wato darasi na uku a cikin zamantakewa, yana magana akan mahimmancin lokaci. Mutum ya san matsayin lokaci a tattare da shi. Allah ya halitta ka ne, ya baka basira da fasaha, ya baka hankali, ya halitto ka a wannan duniya. To ba an turo ka don ka zo ka zamna ka yi ta abin da kake so ba, ka shagalta rayuwarka kawai, baka da wani tsari da za ka tsara mata. Kawai kai kana ganin dai akwan a tashi shine kawai rayuwa. Akwan yau gobe ta zo a wuce, jibi haka dai kana ganin a yi sahiya, a yi maraice, a yi dare, a yi rana, baka damu da me ake nuhi ba. To ya kamata ka hankalta me wannan yake nuhi. Kenan shi yasa lokaci zaka ga yana caccanza. Ana sanyi a zo a yi zahi, ana zahi a yi sanyi, ana rani a yi damuna. To wannan ma ashe ka tunani a cikin wannan. Kenan sai ka fahimta cewa lalle ashe komai lokaci ne. Yanzu lokacin da ake cikin damuna, kaga duk wanda ya yi ƙoƙarin amfani da wannan lokacin na damuna, zai amfani ya noman shi, ya shibka, ya gyara gonar shi, ya komai da komai, sai ka isko in kaka ta ya ci riba, ya samu abin da ya samu. To yanzu wanda ya zo yana kwanan shi, yana ce yana fada shi, yana zaman shi na majalisa, yana sauransu, sai kaka ta sai ta ciza hannu, ai da ya sani da ya sassaben gonar shi, da ya noma ta, da ya shibka kaza. Yanzu kuma damuna ta wuce, bai samu komi ba. Wanda suka yi sun samu abin da suka samu. To kaga ba za a dawo maka da damuna da ta wuce ba don kai wani aikin. To kaga lokaci ya wuce ya barka. To haka ma in makaranta ce, lokacin da kake cikin karatu ya kamata ka ba da muhimmanci da karatun da kake yi, kamin ka zo lokacin da zaka wato nemi lokacin karatun babu shi. To wanda suka yi karatu tare da kai suka ba lokacin su muhimmanci, sai ka isko sun ƙaru, sun yi ƙoƙari, sun nemi ilimi, ta yadda can bayan sun ƙara karatunsu sun samu natija mai kyau, sun samu sakamako na karatun da suke a daidai wannan lokaci. Kai kuma da ka ɓata lokacinka da yawonka da abin da kake so da zuwa inda ka ga dama da abubuwa na rayuwarka, ka yi tabbiyar rayuwarka da abin da take so, ka bar wannan karatun da kake, sai ya zan ka ɓata lokacinka. Yanzu kuma ba za a dawo maka da lokacin da kai karatu ba ya dawo ba don ka sake ci gaba. A lokacin makaranta ya wuce. Don haka in ka yi aiki da shi sai ka samu sakamako mai kyau, in baka yi ba kuma ya wuce, ba za ka samu damar shi ba. To haka sana'a, haka aiki, duk wani abu da kake gani yana da lokacin shi ne. To don haka sai ka yi amfani da wannan. A wannan daidai wani misali kenan da muka ji na cewa duniya kamar makaranta ne, radda za ka zo ranar wani za a ƙarewa. Wannan ya tuna mini da wata, wato wata matashiya, ko in ce wata mace wadda ta yi wata waƙa akan abin da ya shafi irin wannan misali na duniya, wanda a waƙe ne, amma abin yana da hikimar da mutum idan ya lura to haka nan ne. A wata ce ana kiranta Fati Nijar a ƙasar Nijar da take waƙa cewa, wato duniya kamar makaranta ne, ran da za ka zo ranar wani za ya ƙare ta. Kenan duniya kawar makaranta ce, ku sani ran da za ka zo ranar wani za ya ƙare ta. To kaga wannan misali ne akan a duniya kenan. Kenan ita kawar makaranta ce, ran da kai ka zo ran wani zai ƙarewa. Ran da ka zo aji na farko, wani ya gama university, ya gama jami'a, ya amshi takardun shi, ya gama ya tafi shi. Kai kuma ran nan za ka fara shiga aji na farko. To haka dai za ka auna rayuwar da kuma yadda take kasancewa, sai ka san muhimmancin lokaci da kuma abin da yake ƙumsa kenan. To wannan dai bayani namu yau akan lokaci ne, bayani na uku a cikin zamantakewa kamar yadda muka yi magana. Insha Allah lokaci duka za mu riƙa kawo cikon bayani kin. Yanzu muna darasi na uku akan wannan zamantakewa kin, wato akan muhimmancin lokaci. Kamar dai yadda muka ji bayanai a ciki, kasancewar lokaci na da muhimmanci ga ɗan adam, ya ba shi ƙima da daraja, ya san duk abin da za shi iya yi to zai yi shi ne a daidai lokacin da yake da shi. Za a zo a waye gari kana buƙatar wannan damar ka yi wani abu, kuma lokaci ya ƙure, ba za ka samu ba. Yanzu ka je ka nemi irin wasu dattiza ko wasu tsohi da suka mayyanta, sai ka isko akwai wani abu da suna buƙatar da sun samu dama su yi shi a yanzu, suna buƙatar yin shi, amma lokaci ya ƙure, sun tsufa, girma ya zo, ba za su iya wani abun ba. Sai suna ganin kai da kake matashi kana wasa da wannan dama da kake da ita, suna mamakin da gashi da su ne suka samu wannan, za su maido musu da jiya ta dawo yau, to lalle da sun yi wani abu, saboda sun ga muhimmancin wato mutum ya amfani da damar shi. Yanzu ga su ba su da damar yin wani abu da suke so, ya riga wuce, ba za a dawo da jiya ta dawo yau ba kenan. To kai ga ka kana a yau kin, ya kamata kamin ta zama maka gobe, to ka yi amfani da yau ɗinka, sai ka ƙaru a rayuwarka da addininka, ta yadda kai ma in gobenka ta zo ka tsoho ko ka kasa ko wani uzuri ya zo ma, ka riga ka yi wani amfani a rayuwarka wanda zai zama maka wato ci gaba a zuwa gaba kenan. Wannan a duniya ma kenan.
To kamin a zo kuma ga abin da ake sakamako na lahira. Shi.